Hello friends, yau kafin mu je ko ina za mu yi magana ne akan Alpha GPT. Alpha GPT, wanda Alpha GPT wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, wasu kuma sun san shi amma ba su sa kuɗi cikinsa ba. To Alpha GPT dai shigen su guda da MTFE, MTFE duk shigen su guda. To insha Allah za a samu alkhairi cikin wannan Alpha GPT din. Kafin mu je ko ina shine sana muku wannan bayani. Saboda haka duk wanda yake da wata matsala ko kuma bai san yadda zai yi deposit ba, ko kuma yi recharging ko kuma register, to ya muna magana. Za mu aje number mu a description ya diba, ko kuma a comment section ya diba, zai muna magana da ne. Insha Allah za mu mashi da abun, za mu mai bayani komai da komai. Idan kana son ƙarin bayani, ka muna magana can ne, insha Allah za mu maka bayani. Alpha GPT ana samun alkhairi ƙwarai sosai daga kun san MTFE suna sakin kaya ne, kuma insha Allah za su daɗe kamar yadda ba ku tsammani. Saboda haka mu je cikin bidiyon mu fara.
Alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka, ina muku barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. So insha Allah wannan bidiyon zan yi magana, ko in ce zan yi bayani akan abin da ya shafi Alpha GPT, wanda tun daga farkon yin registration da yadda mutum zai saka kuɗi da kuma yadda mutum zai activate na robot ɗinsa ya riƙa yi masa aiki. So idan wannan ne farkon shigowar dan uwa wannan tasha mai albarka, ina roƙonka da ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, saboda daga mun saki sabon bidiyon mu YouTube su riƙa sanar da kai. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, idan baka da Trust Wallet, sai kana da Trust Wallet, sai ka je ka yi downloading ɗinta a Play Store, sannan za ka yi creating komai da komai. Bayan ka buɗe ta, abu na farko da za ka fara buƙata a nan, so za ka buƙaci link wanda za ka yi rijista da wannan Alpha GPT ɗin kafin mu kai matakin da yadda mutum zai sa kuɗi a ciki. So na farko, idan baka yi joining a Telegram group namu ba, ka yi joining, saboda zan aje link ɗin ne a ciki. Ta wannan hanyar ne kadai za ka je ka sami wannan Alpha link wanda za ka zo ka yi rijista, ko kuma ka duba ƙasan comment, ko kuma ka duba ɓangaren description na wannan bidiyon. Insha Allah dai zan yi dai yadda za ku samu sauƙi wajen yin rijista da wannan Alpha GPT din. So kai tsaye za bari na kwafo mana link a cikin group ɗina na Telegram, sannan sai na zo na yi pasting domin ku ga yadda ake rijista da wannan Alpha GPT din insha Allah. So bayan ka kwafo link ɗinka, za ka shigo cikin ainihin Trust Wallet naka. Ga shi nan inda aka sa browser, ta iya yiwuwa kai a sa the app. So kai tsaye bayan ka shigo daidai nan inda kuke gani, gashi nan an sa "Search or enter website URL". So kai tsaye za ka zo kai pasting na wannan ainihin link da ka kwafo. Za ka zo kawai ka taɓa wajen da yake da alamar searching. Sorry, so ya ɓace. Kawai za ka taɓa alamar searching. So gashi nan kai tsaye za ku ga ya fara. So site ɗinsu yana da ɗan nauyi wani zubin, wani zubin bai da nauyi. So za ka yi haƙuri ka jira ya gama processing, ya gama yin nauyinsa, sannan ya hasko maka waje na gaba. Yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, yana da nauyi site ɗin nasu, amma kuma zai buɗe insha Allahu. Don haka bara mu ɗan jira zuwa lokacin da zai gama, sannan kuma sai mu ga menene mataki na gaba. Yau kamar yadda za ku gani, bayan ya gama zai nuno maka haka, zai sa ma "Alpha GPT want to connect to your wallet". So kai tsaye za ka zo daidai nan, gashin inda ka ga wannan yan arrow ɗin, za ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo ka waje kamar haka, sai ka zaɓi BNB Smart Chain, saboda wannan tsarin akan Binance Smart Chain yake. Kai tsaye za ka zo ka taɓa inda aka saka connect, gashi nan. So bayan ka taɓa connect, zai kawo ka daidai nan. So za ka duba daidai nan gurin da ya sa connect wallet, za ka ɗan jira. Bayan ka ɗan jira zai gama duk wani loading nasa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuno min wallet address ɗina. So kai tsaye idan kai haka, ka yi rijista da Alpha GPT. Registration nasa bai da wata wahala, kuma bai da wani tada hankali. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Alpha GPT kamar yadda kuke gani. Sannan sai mataki na gaba shine inda za ka duba wanda robot ya kamata ka yi amfani da shi, gashi nan. So bayan ka shigo, kamar yadda kuke gani, ga inda za ku ga an sa robot, my robot, expire robot. So kai tsaye kamar yadda kuke gani, akwai Binance bot wanda yake $20 ne.
Gashi nan. So idan shi kake bukata, za ka iya sa kuɗinka, sannan sai ka zo ka taɓa activate. So sannan akwai na $80, gashi nan shi ma, wanda yake Coinbase bot, kamar yadda kuke gani, gashi nan. So sannan kuma sai mataki na gaba shine Crank bot, gashi nan, shi kuma $220 ne shi ma, gashi nan. So kai tsaye idan kuka duba yanayin kowane profit nasu, za ku ga cewa shi wannan number of arbitrage da za ka riƙa yi, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai kuma daily profit naka shine za ka samu 3%, sannan kuma monthly profit shine za ka samu 90% na wannan capital naka kenan. So don haka a ƙarshen wata za su dawo maka da kuɗin da ka saka. Idan $20 ce, za su dawo maka da $20 ɗinka, ga kuma wannan percentage ɗin da ka riƙa samu, wanda shi kuma za ka iya cire shi instantly. Yadda kuka Catly, shi ma haka kusan tsarin Alpha GPT yake. So na idan kuka duba, gashi nan dai tsarin hadda na $500, $1,000 zuwa dala 1,800, $3,000, gashi nan dai, sai wanda kuka zaba. So kai tsaye bayan nan, kamar yadda kuke gani, yanzu sai yadda mutum zai saka kuɗi a kai. Wajen saka kuɗi a lura ƙwarai da gaske, saboda wasu suna samun matsala da hakan. So na farko abin da zaka buƙata shine, bara mu koma cikin Trust Wallet namu. Bayan ka zo, ya kasance ka turo BNB kamar yadda kuke gani, ko da bai kai na $1 ba zai maka. Sannan kuma USDT din da zaka turo ta kasance akan network na BEP20. BEP20 din, bari nuna muku yadda yake, gashi nan kamar yadda za ku gani. Sorry, nan ba su dan sa ba. So nan dai zaka zo sai kai searching na wannan USDT din. Bayan ka taɓa wajen, sai ka zo kai searching na USDT. So gashi nan za ku ga ya ba ku USDT da yawa, gashi nan ERC20, banda wannan TUSD ne. Sannan kuma sai kuma wadda za ku yi amfani da ita, ita ce wannan BEP20. So sai ku zo ku kunna ta. Ba wani USDT da za ku kunna sai BEP20, don haka ku kiyaye saboda gudun delay da kuma yin asara na turowa. So idan kuka buɗe, za ku ganta, gata nan BEP20. Wannan kuma kun ga ERC20 ce. Bara ma na goge wannan ERC20 din, bara na goge ta, disable. So kai da idan kuka shigo, za ku ga ita ce wannan BEP20. So za ka zo kai kwafi na wannan wallet address din, za ka zo ka shiga inda aka sa receive. Bayan ka shiga, za ka zo ka taba inda aka sa copy, gashi nan. Za ka yi kwafi na wannan wallet address din. Sannan a daidai nan, wannan shine wallet address naka. Yanzu na yi kwafi ɗinsa. Misali a ce ina da Binance, daga Binance zan turo wannan USDT din, ko ba ma Binance ba, amma zan ɗauki Binance saboda ita ce popular exchanger wadda za ku fi fahimtar komai. Bayan ka shigo Binance naka, ka yi mai P2P, ka sai USDT ɗinka, za ka zo kan wallet ɗinka nan. So sai ka zo wajen da aka saka support, za ka je. Bayan ka je, idan USDT ɗinka ta dawo kamar nan misali, kamar yadda kuke ganin ta, ga ta nan misali. So kai tsaye za ka taɓa wajen USDT naka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka taɓa inda aka sa withdrawal. So bayan ka taɓa withdrawal, sai ka sending via crypto network. Bayan ka shiga daidai nan, zaka zo kai pasting na wannan wallet address da ka kwafo a Trust Wallet ɗinka. Bayan ka sa, sai ka zo wajen network, zaka zo ka taɓa nan. Bayan ka taɓa, zai ka baka network da yawa a nan. So network ɗin da zaka yi amfani da shi shine BEP20, gashi nan. A kula sosai, idan har ka tura a wanda ba wannan network ɗin ba, ka yi asarar kuɗinka. Shi yasa na yi muku bidiyon daki da daki saboda ka a samu ala. Misali, sai ka taɓa kamar yadda kuke gani, gashi nan. Bayan ka taɓa, za ka ga cewa yanzu gashi nan wannan, sorry, wannan network ɗinka ya fito. Sannan sai kuma ka tafi zuwa amount ɗin da za ka turo. Minimum amount shine 6 USD, so ba ma mu da matsala da hakan. So kai tsaye za ka taɓa. Idan ka taɓa, gashi nan abin da za su ce za su tura maka, za ka tura $17.77. So kai tsaye za ka zo ka taɓa withdrawal. So bayan ka taɓa withdrawal misali, so za ka taɓa confirm. So ya danganta da Binance ɗinka, maybe idan ka activating na Thumbprint. So zai baka alamun ka taɓa thumbprint. So gashi nan, sai ma da suka ƙara mun wani suka ce "Ensure the network is correct." Don haka matuƙar ankarewa, in dai ba ga an sa BNB Smart Chain akan network ba ko a wace wallet ce, kar ka saka kuɗin ka, ko in ce kar kai wannan transfer ɗin. Kawai kai tsaye zan taɓa confirm. So bayan na taɓa confirm, idan kai ne mai bi, zai iya kai ka inda zaka tura verification code ta email naka da phone number, ko kuma idan ka activate na authenticator, sai ka si pasting na authenticator naka. Yanzu kamar yadda kuke gani, misali withdraw din yana under processing. Yanzu bara mu jira lokacin da withdraw din mu zai hau, sannan kuma sai mu ga abin da za a yi a gaba. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan har USDT dina ya ƙara so zuwa cikin Trust Wallet. So idan kuka duba nan, za ku ga BEP20 ne, sannan kuma ga BNB dina. Yanzu kai tsaye sai mutum ya sake koma wajen browser nashi. Bayan ka turo adadin abin da za ka yi, yanzu misali ne muku, kada mutum ya ga na turo dala 17 ya ƙoƙari shi ma ce zai turo don ya yi. A'a, ba dala 17 za ka turo, mafi karanci dala 20 ne. Daga dala 20 sai dala 80, sai dala 200, sai dala 500, sai kuma abin da ya kai sama da dala 1,000. So don haka kan mutum ya ce zai turo dala 17 ya ce zai wannan abun, ba zai yi ba. So kai tsaye bayan nan sai ka zo wajen da aka saka browse, inda ka shiga kenan, sai ka sake koma kan Alpha GPT naka. Bayan ka shigo, sai ka zo inda aka ce deposit, oh sorry, inda aka sa mine. Bayan ka zo kan mine, gashi nan zai nuno maka inda aka saka deposit, gashi nan. So bayan ka taɓa wajen da aka sa deposit, kai tsaye zai kai ka, zai nuna maka haka. Sai ka sake mai da wannan zuwa BNB Smart Chain, sai kai connecting. Misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana ƙoƙari ya connecting. So idan kuka duba, za ku ga dai still ina kan Ethereum network. So kuma na samu matsala wajen connecting. So bara na mai da shi BNB, sorry. So kamar yadda kuka gani, na yi abin nan da BNB, amma me sai ya nuna min Ethereum. So idan ka fuskanci wannan matsala, sai ka zo wajen da aka sa wannan dige-digen. Bayan ka taɓa wajajen, so za ka zo ga inda aka sa Ethereum. So sai ka zo ka taɓa wajen EVM ɗin nan can. So za ka taɓa, sai ka sake mai da shi BNB. So yanzu idan za ku duba, za ku ga cewa ya koma BNB. Yanzu sai mu zo mu yi depositing misali. So kai tsaye, kamar yadda kuke gani, gashi nan smart contract namu ya tafi. So zai je ya yi claiming kamar yadda kuke gani. Sai ya ce "You don't have enough BNB Smart Chain to convert fee." So ga abin da za su caje ni fee kenan, network fee, gashi nan total maximum. So yanzu wannan fee din, kamar yadda suka nuna, ba zai ishe ni ba, duk da kuma ya haura dala 1 a kai, ko bai kai dala 1 ba, amma bara na ga menene damuwa. Yau kamar yadda kuke gani, ɗazu na turo 17 point something USDT. So amma yanzu abin mamaki, kun ga ya zama 0.07. So abin da nake ta ankarar da mutane kenan a kwanakin baya akan irin wannan matsalar. So ni ma wannan issue din ya faru ne sakamakon na taɓa amfani da wani site a nan, na yi amfani da shi kuma wallet daban na buɗe mai. So ban yi tunanin shi ba ne sai yanzu daga baya da wannan abin ya kasance na ɗan yi bincike na gano hakan. So shi yasa dama a bidiyo na baya na ba mutane shawarwari cewa lallai lallai su san irin abubuwan da za su riƙa yi akan wallet nasu saboda gujewa irin wannan damuwan. So kun ga abin da ya kasance yanzu, wanda gaba ɗaya idan kuka duba an yi withdraw na asset ɗin. BEP20 ne na turo dama kamar yadda na nuna muku. In kuka duba, gashi nan lokacin da ya shigo, ga kuma lokacin da aka yi withdraw na shi gaba ɗaya har BNB ɗin. So shi yasa nake ba ku shawarar cewa lallai lallai mutum ya mallaki wallet. Ko me za ka yi, kasance kana da wallet nasa, holding da nashi, trading da nashi, irin waɗannan abubuwan su ma kowanne ka ware mai wanda zai ci gashin kansa. So wannan yana ɗaya daga cikin izina ga waɗanda suke. Kamar yadda za ku gani, wallet ɗina sun kai guda biyar, kun gan su nan, ga su nan. So kowanne akwai abin da nake yi a kai. So hakan dai ta kasance, Allah kuma ya kiyaye gaba. Don haka yanzu bayan nan, kamar yadda kuka gani yadda na nuna muku wannan hanyar, ku tabbatar da cewa lallai kun yi connecting da BNB Smart Chain Network naku, sannan sai ku yi wannan depositing din. So idan kuka yi, kai tsaye zai yi. Nima saboda babu asset din nawa a kai, an yi withdraw, shi yasa.
Ya zama na cewa ya nuna kamar babu gas fee na wannan transaction ɗin. Don haka yanzu bara mu koma ciki domin na ƙarasa muku wannan bidiyon. Kamar yadda na nuna muku, haka za ku yi wannan depositing ɗin. Bayan ka shigo, so za ka zo ka taɓa wajen depositing, sai ka yi connecting da BNB Smart Chain naka, sannan sai ya nuna maka adadin abin da za ka iya yin depositing kai tsaye. Misali za ka yi, so wannan yana canza mun network ɗin nan, ba Ethereum ba ne, BNB ne, gashi nan. So yana ɗan canzawa. So bayan ka yi depositing, muƙaddara a ce ka yi depositing, depositing naka zai hau zuwa nan kai tsaye. Sai ka zo ka wajen robot ɗin nan. Bayan ka shigo, za ka zo ka zaɓi idan na $20 kai, za ka zo ka taɓa nan. Bayan ka taɓa, zai zama na cewa zai yi active. Bayan ya yi active, sai ka zo wajen da aka sa my robot. So bayan ka zo, kai tsaye zai nuno maka haka. So sai ka zo ka taba wajen da aka sa start quantity. So idan baka taba wajajen ba, zai zama da cewa robot ɗinka is not active. So idan ka taba, gashi nan za ku ga ya fara processing from 1 to 100. So gashi nan za ku ga yana ta processing har ya gama. Idan ya gama, akwai wani adadi da za su bayar. Don haka duk bayan 24 hours mutum zai zo ya taba wannan wajajen don yi activating na robot nasa ya ci gaba da aiki. Idan ka manta baka yi ba, zai zama da cewa za a tsallake wannan ranar wanda baka yi ba kenan. So gashi nan kamar da kuke gani ya kai zuwa 100. Gashi nan sun bani percentage din da na samu akan free robot nasu kenan. So kai tsaye zaka taba sure. Bayan nan sai ka bari sai zuwa bayan after 24 hours, sai ka zo ka sake claiming. So haka ake yi. Bayan kayi, za ka ga adadin balance ɗinka yana karuwa. A daidai nan za ka ga yana karuwa. So idan ya kai $3, za ka ga minimum na withdrawal shine $3. So misali idan kana so kai, za ka taɓa sure. Bayan ka taɓa sure, kaga zai nuna maka withdraw successful. So kamar yadda kuke gani, withdraw ɗin mu yayi. So yanzu sai abu na gaba kuma, sai abin da ya shafi, ina tunanin inda za ka ga referral link naka, wanda nan wajajen shine wajen team. Idan kuka shigo, bayan ka shigo wajen team, a nan za ka ga ainihin link naka wanda za ka inviting na friend naka da sauransu. So after that, wannan shine token nasu wanda za su baka. So yanzu kamar yadda kuke gani, withdraw dina ga san na yi receiving, ya fada ya zuwa kan wallet din. Zan nuna muku idan na fita. Wannan shine token din da suke ba AGPT, wanda za su baka a matsayin kamar airdrop. So gashi nan zaka taba start staking. So gashi nan ya sa maka insufficient AGPT. So wannan baka da damuwa da shi. So yanzu kai tsaye abin da za mu yi na gaba shine, yanzu bara na sake yin withdrawal 10.88. So zan ƙara tabbatarwa. Gashi nan withdraw ɗina ya tafi. Sannan ga waɗanda suke magana akan wajen wannan AGPT ɗin da ake bayarwa, ga wajen da zaka zo kai swapping nashi. AGPT zai zama a sama, sannan kuma USDT zai zama a ƙasa. Za ka sa adadin abin da kake buƙata idan sun baka, saboda za ku ga balance ɗin guda biyu ne, da na USDT da na AGPT. So kai tsaye bayan nan za ka zo kai confirm exchange. Kana yin confirming, zai koma me? Zai koma ainihin USD. Idan kuma daga USDT ne kake so ya koma wannan AGPT ɗin, to USDT za ta zama a sama, za ka sa adadin, sai ya zama AGPT a ƙasa. So kai tsaye sai kai exchanging naka da sauran abubuwa. Wannan shine hanyar da ake bi ake abubuwa akan nan. Yanzu ba za ku ga ainihin main balance namu kenan yanzu akan wannan wallet. Gashi nan $15 ta sauka kamar yadda kuke gani. Wannan shine adadin abin da ake iya receiving ko kuma ake yi a wannan, sorry, a wannan abin nan ɗin. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.